Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa NAHCON ta dakatar da rabon kujerun aikin hajjin 2024 ga kamfanonin jiragen yawo. Lucky Aiyedatiwa ya kama aiki a matsayin muƙaddashin gwamnan Ondo. Daga ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya na neman kuɗaɗe don magance matsalar 'yan gudun hijira a duniya. Za mu kawo muku rahoton huɗubar Juma'a. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Juma'a 1 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan Disamban shekara ta 2023. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Saratu Halliru Muhammad Kurna. Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa NAHCON ta dakatar da rabon kujerun aikin hajjin 2024 ga kamfanonin jirgin yawo 44 da suka yi nasarar samun aikin jigilar maniyyata. NAHCON ta dakatar da rabon kujerun ne saboda ƙorafe-ƙorafe da zargin rashin adalci da wasu kamfanonin suke yi. Mai magana da yawun NAHCON, Fatima Sanda Usara, ta ce hukumar na sane da irin waɗannan zarge-zarge da wasu kamfanonin da ba su yi nasara a tantancewar da aka yi ba, don haka aka dakatar da aikin na tsawon awa 48 masu zuwa domin ɗaukar matakin da ya dace, tabbatar da tsafta a aikin da kuma kare martabar hukumar. Fatima Sanda ta ce shugaban hukumar Jalal Ahmad Arabi ya ba da dama ga duk kamfanin da ke da sahihin ƙorafi kan rashin dacewar wani daga cikin waɗanda suka samu aikin, ya gabatar da hujjojinsa domin a ɗauki matakin da ya dace. Ta bayar da tabbacin za a yi zuzzurfan bincike a kan duk zargin da aka gabatar a rubuce domin tabbatar da gaskiya da adalci wajen rabon kujerun. Kakakin ta NAHCON ta ƙara da cewa duk da haka duk kamfanin da aka samu ya yi wani ƙage zai fuskanci hukunci. Muƙaddashin gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya shiga ofis ya kama aiki gadan-gadan a matsayin muƙaddashin gwamna. Muƙaddashin gwamnan ya shiga ofis ne jim kaɗan bayan ya koma Akure, babban birnin jihar. Minista Aiyedatiwa ya sami kyakkyawar tarba daga sakataren gwamnan jihar Ondo, Ifedayo Abegunde, tare da ɗimbin magoya bayansa a ranar Laraba 13 ga watan Disamban shekara ta 2023. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram duk a Dala 360, har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Wasu alƙaluma na bayyana cewa duk da girman rikicin Gaza, bai kamata ƙasashen duniya su manta da ɗimbin dubatar 'yan gudun hijira a duniya ba. Kalaman shugaban hukumar 'yan gudun hijira Filippo Grandi a wajen buɗe taron ƙolin 'yan gudun hijira na duniya wanda ke gudana har zuwa ranar 15 ga watan Disamba na wannan shekarar a Geneva. Shugaban hukumar 'yan gudun hijira Filippo Grandi ya bayyana damuwa matuƙa, ya kuma bayyana cewa ya zama wajibi hukumar ta sallami kusan mutane 900 daga cikin 20,000. Ya zuwa wannan lokaci ƙungiyar tana buƙatar dala miliyan 400, kusan Euro miliyan 371 nan da ƙarshen shekara. Yaƙi a Ukraine, tashe-tashen hankula a Sudan, Habasha, rikicin jin ƙai a Afghanistan. Hukumar ta fitar da wasu alƙaluma inda take cewa sama da mutane miliyan 114 ne suka rasa Matsugunansu a faɗin duniya a ƙarshen watan Satumba. Rahoto daga hukumar na nuni da yawan 'yan gudun hijira a duniya ya ninku a cikin shekaru 7 da suka gabata, inda ya kai mutane miliyan 36.4 a tsakiyar shekarar 2023. Ga rahoton huɗubar Juma'a tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
Na'ibin limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa kai da ƙafa, Malam Sunusi Garba Sharaɗa, ya yi bayani akan sakin harshe da 'yan uwanmu musulmi suke wa 'yan uwanmu musulmi. Ga jawabi daga bakin malamin.
To, huɗu ba a gurguje abin da ta kunsa shine sakin harshe da wasu 'yan uwanmu musulmi suke yi wa 'yan uwanmu musulmi a tsakaninmu. A duk sanda kaga wani ɗan uwanka musulmi na yin wani abu da bai dace ko ya saba ma faɗar shari'a, to kamata yayi kai aiki da abin da Allah ya ce: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Kai ƙoƙari ka jawo hankalinsa ta hanyar wa'azi da tunasarwa da tausasa harshe da hikima cewa wane, wannan abin fa shari'a bata ce a yi shi ba, kamata yayi ka dawo kan abin da shari'a ta ce, ga dalilai kaza, ga dalilai kaza, ga dalilai kaza, duk ka kawo masa, ga maganganun malamai, ga maganganun malaman da, ga na yanzu, duk ga abin da ya ma kuskure ne babba, babba kuskure ne ka tsarkake kanka kana ganin kai ne akan daidai, shi yana kan bata, kana ganin cewa kai wannan shine hanyar da zaka bi da shi ta haka. Wannan ba za ta taba sa ya fahimce ka ba, kuma ba za ta taba sa ya daina abin da yake ba. Bilhassal ma, maimakon ya dawo kan hanya, daji ka sake tura shi. Ko maimakon adawa ta sassauta tsakanin kai da shi, yanzu adawa kai fafa ma ta daɗa yi da shi. Sannan kuma ka saba minhajin sunna, domin ba haka manzo Allah ya karanta ba.
To, Allah ya sa mu amfana da abin da malam ya yi magana a kai. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida mai rahoton huɗubar Juma'a da ƙoƙari. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa NAHCON ta dakatar da rabon kujerun aikin hajjin 2024 ga kamfanonin jiragen yawo. Lucky Aiyedatiwa ya kama aiki a matsayin muƙaddashin gwamnan Ondo. Daga ƙetare kun ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya na neman kuɗaɗe don magance matsalar 'yan gudun hijira a duniya. Karin maganar mu a yau cewa yake, cin tumu ba na kuturu ba ne. Cin tumu ba na kuturu ba ne. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran Aisha Abdulmumin, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Saratu Halliru Muhammad Kurna nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.